Garba, hankalin da ba shi da nauyi iska ke ɗauka ta aje shi a bola, ka san da haka?
Mai nauyin ma iska tana ɗaukar sa, ai iska uwa ce, babba ce, a yi sarauniya ce wajen ƙarfi.
Eh.
Ita za ta girgiza duniya gaba ɗaya tashin alkiyama, iska da kake kallo.
To amma idan hankali ya tafi yawon shaƙatawa, menene zai faru a ƙarshe?
Hankalin ne zai dawo da shi gida. Ai lokacin da hankali ya ƙwace, hankali ne yake dawo da shi gida, Kabiru.
To amma me ake son a nuna wa mutanen Najeriya yin rawa a gidan zama makoki?
Ƙarar da 'yan ta'adda. 'Yan Najeriya, sai mu haƙuri mu ci gaba da addu'a. Mu tun da an ce mun kasa, to ga masu yi nan sun zo. Kuma Allah da sai an kai ƙarshen ta'addanci a Najeriya. Kuma wannan ai addu'a muka yi dama, ai na gaya maka, ai Allah shi yake komai, kuma an ka roƙe shi zai yi. Roƙonsa aka yi ko?
Alhaji Garba, kayan aro baya rufe katara, kakka manta da wannan.
Ba zai rufe ba, amma ko ba komai zai ɓoye ba ko? Eh, zai ɓoye abin nan ai, ko ba komai. Yanzu dai wani abin, Kabiru.
Garba Kore ya ce da abin da za a ce a faɗa, amma dai a sani an dace shugaba Tinubu ya kasance mai ƙoƙarin sare itacen matsalolin 'yan Najeriya. Don haka ya kamata a ɗauki makata a girgizo duk wani hazo da ke buƙata hana jirgin sa zango na biyu sauka a wannan ƙasa. To yanzu haka dai bayan bayanan 'yan Najeriya, ministan harkokin ƙasashen waje ya fito ya magana.
To.
Ya ce da sahalewar shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu, Amurka ta ƙaddamar da hari a sansanin 'yan bindiga da ke jihar Sokoto.
Kabiru.
Na'am.
Ɗan Najeriya yana da kyau ya gane cewa Allah ɗaya ne.
Gaskiya ne.
Annan Muhammadu kuma manzon sa ne. Idan mun zo mun roƙi Allah ya kawo mana ɗauki a Najeriya, ba wai Allah ne zai zo da kansa ba.
Gaskiya.
Ɗan adam ne za ka ga ya tabbatar da shi a matsayin sanadi.
Gaskiya ne.
Shine amfanin addu'a, shine amfanin kira. Wannan sojoji na Amerika ai da suka yi magana ma anin kallon 'yan Najeriya da hankalin mu ai ya tashi, Kabiru, ko?
A hadda ne a ciki.
To mu roƙon da za mu ƙara ga sojojinmu, musamman mai girma Kiristofa Musa.
To.
Ku fito ku yi mana fashin baki, waɗannan hari a riga kaiwa da sojojinmu na Najeriya. Ya kamata a gane cewa sojojinmu na Najeriya ne za su dinga ba da sanarwa harin Amerika. Ita kanta Amerika da ta fito ta ce ta kai hari, ai ta ga gwamnatin tarayya ta ce da sani na ko?
Wato a sa ɗan gida a gaba, maganin ka a je a haike wanda bai ji ba bai gani ba.
Muna kira ga mai girma Malam Nuhu Ribadu da mai girma Kiristofa Musa. Wannan harka ta tsaro ta kan kama a Najeriya, yanzu kowa zai ci ubansa mai laifi. Tunda manya sun zo ƙasa, daman can ai ita gwamnatin tarayya tana wa sojoji afuwa ne da su kuma 'yan ta'adda, domin mutanen ƙasa ake kashewa, ko ba haka bane, Kabiru?
To haka ne na baba.
Shugaban ƙasa Tinubu da shi Malam Nuhu Ribadu an tattauna da Amerika, sannan an fito an gaya wa duniya gashi nan. Hatta 'yan majalisun su sun zo an zauna da ba ka aka yi ba, kuma somawa aka yi daga Sokoto sai Zamfara, daga Zamfara sai Kaduna sai Katsina, za a tafi har garin Maiduguri. Waɗannan sojoji na Amerika muna musu godiya. Sannan
Alhaji Garba, akwai abin tuhuma a nan.
To Kabiru, ne abin tuhuma?
Ka san an ce gaba ɗaya duniya rana ce, kabari ne ke da mallaka, ka san da haka?
Haka yake, Kabiru.
Wannan ya nuna cewa daman duk abin da kuke kuna yaudarar 'yan Najeriya ne, ba za ku iya ba kwata-kwata.
Ɗan Najeriya ba wannan aka yaudara. To a tun lokacin gwamnatin Obasanjo da gwamnatin ta zuwa kan Buhari zuwa kan Tinubu ko, Kabiru?
Na'am.
Shi ɗan Najeriya kullum ake gaya masa za a kawo ƙarshen tsaro, ko ba haka ake faɗa ba?
Kwanda da kuna faɗi, Alhaji Garba.
To a gwamnatocin Najeriya, sojojinmu da 'yan ta'addanmu da su infoma da kuke kira kotu, an kasa gane waye mai laifi. Idan ka kama wannan, sai wannan zai kwance wannan. Idan ka tafi za ka kai hari, sai a gaya 'yan ta'adda ga mana za mu kawo hari. To wannan laifi ai daga jami'an tsaro zuwa 'yan ta'adda zuwa 'yan infoma na ƙasa suna daga cikin wanda suka kawo wannan ta'addanci ya kawo har yanzu.
Alhaji Garba, hankalin da ba shi da nauyi iska ke ɗauka ta aje shi a bola, ka san da haka?
Mai nauyin ma iska tana ɗaukar sa, ai iska uwa ce, babba ce, a yi sarauniya ce wajen ƙarfi.
Eh.
Ita za ta girgiza duniya gaba ɗaya tashin alkiyama, iska da kake kallo.
To amma idan hankali ya tafi yawon shaƙatawa, menene zai faru a ƙarshe?
Hankalin ne zai dawo da shi gida. Ai lokacin da hankali ya ƙwace, hankali ne yake dawo da shi gida, Kabiru.
To amma me ake son a nuna wa mutanen Najeriya yin rawa a gidan zama makoki?
Ƙarar da 'yan ta'adda. 'Yan Najeriya, sai mu haƙuri mu ci gaba da addu'a. Mu tun da an ce mun kasa, to ga masu yi nan sun zo. Kuma Allah da sai an kai ƙarshen ta'addanci a Najeriya. Kuma wannan ai addu'a muka yi dama, ai na gaya maka, ai Allah shi yake komai, kuma an ka roƙe shi zai yi. Roƙonsa aka yi ko?
Alhaji Garba, kayan aro baya rufe katara, kakka manta da wannan.
Ba zai rufe ba, amma ko ba komai zai ɓoye ba ko? Eh, zai ɓoye abin nan ai, ko ba komai. Yanzu dai wani abin, Kabiru.
Abin da ya ƙara bada mamaki, yadda ƙasa Amurka ta fito tana jinjina wa gwamnatin Tinubu bisa haɗin kan da ta samu na kai farmaki kan 'yan ta'adda a Sokoto. Anya, anya, wannan ba wata kullalliya bace, Alhaji Garba?
Kabiru.
Na'am.
Ai ta'addanci a Najeriya Allah da ya zo ƙarshe, masu laifi sun shiga uku. Ni ina so in gaya maka, bayan sai a wannan lokutan lokaci kaɗan karka kai da nisa za a gama da daji a shigo gari ana tsuntsunta.
Alhaji Garba, wanda ya raina kura za ta koya mai darasi ga karensa cikin dare fa.
To shi kura dama in kai kiwon karenka ai baka yi dan ya kashe kura ba, Kabiru.
Eh.
Amma ko ba komai in ta to zai haushe ka ji, kuma za ka je ka gano ka je ka ɓoye kanka ko?
Amma kar a manta, wanda ya ci amanar jini baya tsoron hawaye.
Muna da aiki da yawa, Kabiru, mu yi addu'a Allah ka tabbatar mana da alkhairi a Najeriya. Kabiru, kuma ka kawo su ba mu muka kasa ba suka ce za su iya? Ɗan Najeriya ya ce ɗan ta'adda ya fi ƙarfin sojan Najeriya, ko ba haka aka ce ba?
Ban da labari.
To har ma ta kai ta kawo Amerika tana cewa za ta kawo hari. Ai mun ɗauka ma harin mu za ta kawo gaba ɗaya ba 'yan ta'adda ba.
Kai na baba, kai na baba.
Muna godiya da su Malam Nuhu, mun gode a su Malam Nuhu wajen zuciyar da suka tsaya suka yi don kawo ƙarshen ta'addanci.
Wato da ƙasar ma a gwamnatin APC sai abin da aka gani, Alhaji Garba.
Ai Allah muke roƙo, da Allah muka soma maganar nan da kai ko?
Ka san wani take da ya talakan ƙasa ke muku?
To gaya min.
Dariya a haƙora, kuka a zuciya, gwamnatin APC sabon taken ta kenan a kunnen talakawa.
Ka san taken da gwamnatin tarayya ta yi wa talakan Najeriya?
A'a.
Da sannu za ka gane gaskiya, hankali shine girma.
A'a.
Eh, ka ji taken gwamnati da talakan Najeriya.
Alhaji Garba, idan ka nuna hikima ga wawa zai ɗauka kana wasa da shi, ka san da haka?
Ai wawa matsayinsa wawa, ko dariya kai sai a zai zagi ne.
To fa.
Eh, in aka ce wawa kuma me za ka burge shi?
Malam Gumi ya soki ƙudurin kai farmaki na sojojin Amurka a Najeriya da cewa ta zai iya koma sansanin yaƙi kenan.
Ba shi kaɗai ya kamata ya tsaya ina suka ba, muna kira ga 'yan adawa inda kuka ga ba daidai ba ku zo ku soki gwamnatin Tinubu.
Eh.
Adawa arziki ce, adawa haske ce. Akwai inda za a gani a gyara, akwai inda za a gani a canza.
To bale ka jihar Zamfara.
Mu je Zamfaran gurin matasan 'yan majalisu.
'Yan majalisa guda shida a jihar Zamfara sun koma APC. Ƙasa da awanni 24 da shugaban ƙasa ya naɗa minista Matawalle a cikin ƙunshin masu gyaran jam'iyya.
Ai minista Matawalle ya ci kaɗa.
Eh.
Kuma su wannan 'yan majalisu su shida ai su za ka yi munna ba su ba munna za a yi mana ba.
Dan dai ɗiban gonar rani.
Na farko dai godiya ta musamman ga shi Abdulaziz Yari mai girma jagoran APC a ƙasa gaba ɗaya. Da mai girma Matawalle babban ministan tsaro, ƙaramin ministan tsaro ko?
Na'am.
Wannan al'amari nasu a garin Zamfara sun ce ba ma kowa suke karɓa ba dama ai sai nagari. Ai su wannan 'yan majalisa nagari ne.
Ka san abin da ya ban mamaki?
Mene ya baka mamaki?
Kalaman 'yan majalisar nan akan gwamna Dauda ba daɗi.
Me ma suka ce ne ka sa mutane?
Amma in ayyana maka sunansa akwai abin sadaka a ƙasa.
Eh, dama sai ka faɗi sunansu don duniya ta tabbatar ba ƙarya muka yi ba.
Akwai barista Bashir Abubakar Masama, wakilin mazaɓar Bukkuyum ta Arewa.
Alhamdulillahi.
Sai Nasiru Abdullahi Maru, wakilin mazaɓar Maru ta Arewa.
Alhamdulillahi.
Sai Honorable Amir Ahmad Keta, wakilin mazaɓar Tsafe ta Yamma.
Alhamdulillahi.
Sai Basiru Bello, wakilin mazaɓar Bungudu ta Yamma. Sai kuma Bashir Aliyu Gumi, wakilin mazaɓar Gumi ta Ɗaya. Mukutar Nasiru Jikan Shehu, wakilin mazaɓar Ƙauran Namoda ta Arewa.
Alhamdulillah, Kabiru, muna godiya.
Eh.
Godiya ta musamman ga wannan 'yan majalisu masu tarin albarka. Dama su kaɗai suka rage mutanen kirki a PDP suka ce to muna kira ga Abdulaziz Yari. Muna roƙo gare ka ka yafe mana gaba ɗaya da muka je muka bi wannan bawan Allah.
Allah ya raba su da katankata na mutuwa almuru.
An sun rabu da ita tun da suka bar gaibu.
Eh.
Eh, sun kama gaskiya sun rabu da ƙarya da ikon Allah ba za su
Akwai buƙatar mu ɗan sa jawaban wasu daga ciki domin tabbatar da lamarin nan.
Ai mu ba ma ba mu sai da zakara sa mutane su ga kar a ce mun yi ƙazafi.
Mummunan mulki irin wanda Gwamna Dauda Lawal ke gudanarwa a cikin jihar Zamfara.